Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu nazari ne akan wannan rukuni ko kuma ahali na organic compound waɗanda ake kira alkanone ko kuma a kira su ketones. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine alaman su RCOR. Mun gane ko? Shi R ɗin ga duka alkyl group ne. Mun san dai alkyl group, mun yi bayanin su a baya, suna iya zama iri ɗaya kuma suna iya zama ba iri ɗaya ba. Sannan kuma shi wannan functional group ɗin ana kiransu carbonyl compounds. Mun gane ko? Wato functional group ne ko ahali ne na hydrocarbon waɗanda suke ƙunshe da carbon, akwai carbon a cikin su. Mun gane ko? Yawa. Wannan shine ainihin functional group ɗin, amma yana tare ne da carbon gaba shi, carbon bayan shi. Mun gane ko? To ko da yaushe dai yana a tsakiyar carbon da carbon ne, wato tsakanin alkyl group za a samu wannan carbon ɗin da ke ɗauke da oxygen. Mun gane ko? To ga misalan su nan muna gani. A member na farko, saboda an ce yana tsakanin carbon da carbon ne, kun ga ba zai samu methanol ba, ba za a samu meta ba, wato mai ɗaya kenan, ba za a samu ether ba, wato mai biyu kenan. Mun fahimta ko? To zai fara ne da mai uku, saboda carbon ne da ke ɗaure da oxygen, mun gane ko, wanda ke tsakanin carbon da carbon. To kun ga dole in za a kira zai zama carbon uku. Mun gane ko? To shi yasa ya fara da propanone. Kamar yadda sunan ya ƙare da ONE, aka cire E ɗin na aka ƙara mai ONE suffix ko? Yawa. To kun ga zai zama ba propane, zai zama, sai zama mai propanone. Mun gane ko? Kun ga sai aka ƙirga za ka ga cewa carbon ɗin mai ɗauke da oxygen yana a tsakiya kenan, wato ya zama carbon na biyu kenan. Mun gane ko? To kun gani a nan ba sai an nuna cewa a carbon na biyu ɗin yake ba, saboda in aka cire shi a carbon na biyu babu a inda za a sa shi, saboda ka'idan dole ya zama tsakanin carbon da carbon. To shi yasa za ka kira shi propanone kai tsaye, ba sai ka ce propan 2 one ba, a'a. Ko baka ce propan 2 one ba, da ka ce propanone an san wannan compound ke ne, domin bai da na biyu. Mun fahimta ko? Yawa. Sannan na biyu kuna ganin butane, shi ma ɗin ko ka ce butanone ka yi daidai, saboda carbon huɗu ne. Kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu. Mun fahimta ko? Sannan carbon mai ɗauke da oxygen ɗin yana a carbon na biyu ne. Kun ga dole kuma a nan za mu fara ƙirga, saboda inda ya fi kusanci da shi wannan carbon ɗin mai ɗauke da oxygen, wato ainihin functional group ɗin kenan. Mun gane ko? To za mu fara kirgan mu daga nan. Kun ga za mu ce ɗaya zai faɗa a na biyu. In yanzu za a ɗauko wannan a mai da shi ta nan, kun ga kirgan mu kuma zai fara daga me? Daga dama ne zuwa hauni. Mun gane ko? Domin mu fara ne yanzu daga hauni saboda ya fi kusanci da shi. To in ya dawo kuma nan, kun ga za mu fara daga ina? Daga dama. Har wa yau dai zai faɗa a ina ne? A carbon na biyu. Mun gane ko? To shi yasa shi ɗin kana iya ko ka ce butan 2 one ko kuma ka ce butanone, shi ma baka yi laifi ba. Mun gane ko? Domin shi ma bai da na biyu. Mun gane ko? To bari mu rubuta, muna iya kiran shi butanone, butanone. Mun gane ko? Yawa. To sai na uku, kun ga daga bakin namba na uku kenan a ciki wanda ke da carbon biyar. To daga bakin shi abin da ya tahi, to dole ka ambaci inda wannan carbon ɗin mai ɗauke da oxygen ya faɗa. Mun fahimta ko? Domin a nan ana iya samun sauyi, yana da na biyu kenan. Mun gane ko? Misali yanzu kun ga wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun ga carbon biyar, amma mai ɗauke da oxygen ɗin, mai ɗauri da oxygen ya zama a carbon na biyu ne. Dole za mu fara ƙirgar mu daga hauni kenan. Mun gane ko? Ɗaya, biyu, kun ga yana a na biyu, sai zama mai pentan 2 one, pentan 2 one, saboda me? Yana a na biyu. To kun ga idan muka matsa da shi, kun ga zai dawo na uku. Ta ko ina muka fara ƙirga yana a na uku ne. Mun gane ko? To zai zama mai pentan 3 one. Mun fahimta ko? To haka yanayin sunan zai ci gaba da tafiya daga bakin nan abin da ya ci gaba, to za a dinga faɗin inda ainihin shi wannan carbon ɗin mai ɗauke da oxygen ya faɗa. Mun fahimta ko? To wannan shine a taƙaice. A ci gaba da bibiyar mu, a kuma ci gaba da yaɗawa domin yan uwa su amfana. Na gode, sai mu haɗu a darasi na gaba.